ومن وينزل من السماء ماء، وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Wa min ayati, akwai daga ayoyin Ubangiji dai, wato masu nuna wa ikonsa da saninsa. Yuriikum albarqa, ya nuna muku walqiya, walqiyan nan ta zan abin tsoro ga wani kamar matafa kan ruwa ya kwana su cikin daji, min sawaqi suna tsoron tsawa. Wa tafa kuma ta zan abin tsammani dan kwaɗayi ga gama abin nan ga ruwa ga waɗanda aka zauna gida. Wa yunzilu min as-sama'i ma'an, kuma Allah ya saukar da ruwa daga sama. Sai su yi bil Allah ba da mota ta rayar da ƙasa da wannan ruwa bayan ƙasa ta mutu, ta bushe, da an tun da shi da kira. Inna fi zalika al-mazkur, ga wannan abu da an ka ambata, la ayati, akwai ayoyi, li qaumin yaqilun, ga mutane waɗanda ke hankali, ya tadabbaruna ne kuma kula cikin hankalin su. Ci gaba. Min ayati.
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره، ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض، ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون.
Wa min ayati, akwai dai daga ayoyin sa allati taqum ko wa min ayatihi, akwai daga ayoyin Ubangiji an taquma sama'u wal ardu, sama da ƙasa kowane ya tsayi da kansa, bi amrihi, da nufinsa, wato bi iradatin, da nufinsa, min gairi amadin, ba da an sa wani cike ba. Thumma idza da'akum da'watan, sannan in ya kire ku kira guda, min al-ardi, daga ƙasa, kuna cikin ƙasa ya kire ku kira guda, bi an yanfa Israfil, shi ne Israfil shi jefa shi turu cikin ƙaho da bazan tashin kiyama, ku tashi tashi daga kabruka. In yayi busa busa wannan guda, idza antum takharujun, sai ga ku kuna ta fita min hada gare ta, haya kuna rayayyu. Wa khurujukum, fitar ku bi da'awati da kira guda, min ayati ta'ala, yana daga ayoyin Ubangiji waɗanda ke nuna wa ikonsa. To ci gaba.
وله من في السماوات والأرض كل له قانتون.
Wala hu man fi samawati wal ardi, duk wanda a cikin sama da ƙasa mulkin sa ne. Duk wanda a cikin sama da ƙasa mulkin sa ne. Mulkan shi mulkin sa ne, wa khalqan shi halittar sa ne, wa abidan kuma bayin sa ne duka. Wa idza malaka al-aqil, in Allah ya mallaki duk mai hankali fi kulli minhuma cikin samai da ƙasa, fa ghairu al-aqil tabi'un lahu, abinda ba mai hankali da ya bi kuma da ko to kullun lahu qanitun, duk wanda a cikin sama kuma da wanda a cikin ƙasa mai kankan da kai ne ga Ubangiji. Muti'un, masu da'a ne fil hayati, ga rayuwarsu, wal mamati, da mutuwarsu. To ci gaba.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
To na wurin hadisi. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa, Allah shine ke farawa halitta ta mutane ko ta komi. Kuma yu'idu, sannan ya maida halittar nan bayan halakar abin da abin halitta. Wa huwa fi mayar wannan bayan mutuwar farko ahwanu alayhi, ya sauƙi ga Allah min bare ga farawa. Bin nazari ila ma inda al-mukhadabin, gadibi ga abokin magana, wato gadibi a mayar ya yi sauƙi bisa ga farawa, ko ba haka ba? Na anna i'adatu shay'i ashal min ibtida'i, na cewa mayar da abu ya fi sauƙi ga abin nan ga fara cikin farko. Wa illa fa huma inda Allah ta'ala sawa, in ba ga wajen mai dubi ba, wato da halittawa da mayarwa ga Allah duk da yake su hulatu da sauƙi. Kun wanda ko? Kuma qaba ta'ala, sannan an kai taqibi ga waɗannan ayoyi da an ka ambata, alama ta qaddamin ayati, Wa wasalahu bima yati, kuma ya sadar da shi da abin da aka yi bi qaulihi wala kul masallu ala fi samawati wal ardi. Allah shi adda misali wanda yake ɗaukaka, shi adda sifa wanda take ɗaukaka fi samawati, cikin samai, wal ardi, da kasa. Ay asifatul ulya shine da sifa madaukakiya. Wa hiya shine annahu la ilaha illallah, ba wani abin bautawa da gaskiya sai ai lahu sifatul wadaniya, shina da sifar kadaitawa fi jima, wato ga cikin sama da kasa ba wani abin bauta ma sai shi. Wa huwa al-aziz, shi an mabuwayi fi mulki ga mulki, kuma shine mai hikima fi khalqi, ga halitta. Ai la yasubu alaihi shay'un, ba abin da ke buwaya gare shi. Wala yaf'alu shay'an, ba shi aikata komai kuma illa da hikimatin, sai don wata hikima ta dullu ala kamali, wadda yake tana nuni ga kamali shi ta'ala madaukakin sarki. Wannan shi abu da ake.
ضرب لكم مثلا من أنفسكم
Ga mai gyara zai gyara.
كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
To da wannan kuma za a gane wato annabi ke da kowa shan Allah ake koyi da shi, kun ga bai ya sauka ya dan huta. Domin yin laifi wani hutawa ne, rai ba ta ko da yake daure ta akan aikin ibada zalla, shi ba dama. Shi ne an ka ce masa wa aqim wajhaka lid-dini hanifan, ka tsaya da fuskar ka ya Muhammad lid-dini, zuwa ga addini, hanifan, kana mai karkata daga ƙarya zuwa ga gaskiya, wato ko kuma ka tsarkake addinin ka ga Allah. Anta wa man ittaba'aka, kai da wanda ya bi ka. Fitratullah, wannan shine kuma wato abin nan halitta Allah. To samu bisa'il majrura fitrata, wato wannan da buɗaɗɗar ta ake rufa ba da rufafa ba. Walaysa bil qur'ani ghayruha, fitratu shi dai an rubuta da abin. Wal fitratu hiya qabiliyatu dinil hayy. Abin da ake ce ma fitra, wato kowane mutum an yi shi da yana yiwuwa shi ɗauki addinin gaskiya. Wa tahdu lahu, da abin da yiwuwa ka ɗauka addinin gaskiya, kowa an faɗa gaskiya ya santa, wannan shine fitra. Wakila dinin Islami, ko kuma wato addinin musulunci. Ne ne? To, bismillah. Thumma taqaddama siyaq, sannan magana ta gabata li jalbi uqulil gafilin, don jan hankulan masu waɗanda na shagala, waɗanda yake malaman bayyane na rayuwar duniya, wa juhalil akhirah, waɗanda sun ka jahilci lahira, allazina ja'alu lillahi ba'da abidihi shuraka, waɗanda yake sun sanya ma Allah a wasu daga cikin bayansa sun ka za abokan tarewa gare shi, mutasawina ma'ahu, wannan sun kai daidai da shi ta'ala fi mulki, ga mulkinsa. Wa hum la yuqabilu ko la yaqbaluna shirkata, wa hum la yaqbaluna shirkata, alhali su mutane in an ce bawan kai zan daidai da kai ga dukiyar ka, ba su karɓa haka nan. Wata sawi ba su karɓar daidaita ma addinin tare da bayan su yi amma da dukiyar su. Kala daraba lakum masalan min anfusikum hal lakum mimma malakat aymanukum. Allah ya buga muku misali, ya bayyana muku misali, ya ku masu shirki, min anfusikum, daga kawunan ku, da ta tabiru, don ku gane, don ku kula. Wa huwa shine hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka, shin kuna da abokan tarewa daga cikin bayanku? Shi ma razaqakum, ina razaqnakum, ga da muka azurta ku da shi, fa antum fi sa ku dan daidai. Wato ku diba ga kawunan ku, wadatar da mun ka baka da arzikin da mun ka baka, daga cikin bayinka ka ɗauki wani kamar shi daidai da kai ga wannan dukiya da Allah ya baka, ku zan daidai. Suna yiwa ta kafunan ka shi da mace zan an ka bakun, kamar yadda kake tsoron wani aiki ya same ka, haka nan kake tsoron wani aiki ya same shi. Akwai kuna da yadda da haka nan? Ai amsalkum, kamar ku, min al-ahrar, na ƴaƴa, wal islam bi ma'anan ne, wato wannan bai yiwa ko. Fal muradu nabi salatati, wato abin da ake nufi ko da yawa abubuwa uku. A ani a shirka ba abin ba mai yarda da shi da wani Bawansa su zan daidai ga dukiyarsa. Wal wato tarewa, wal istiwa da daidaita ma ali tare da bayi. Wa khawfihim iyyahu, sannan kuma shirkan suna tsoron bayi. Yana yiwa ai idan kana amrukum ma abidukum fi amwalillahi, in ya zan al'amarin ku tare da bayin ku ga dukiya ta Allah wanda yake ya ba ku ita, ya zan haka, wa kai wa taj'aluna ba'da maliki la, to yaya za ku sanya wasu daga cikin bayan Allah, bayan sa ne ku sanya su shuraka abukan tarewa da ku gare shi, mutasawina ma abu wadan sun kai ta daidai tare da shi ma abu fi mulki ga mulkin sa, wa taqaddiruna, ku kaddara annahu ta'ala ya kafu yana tsoron su, ku ce bari mu roƙi shehi, yana iya sa Allah ya abin da ya abin da yake so. Mun fahimta ko? An yi khalifa amrahu, wato ai suna tsoron, wato Allah na tsoron ya saba ma al'amarin su. Yana yi wa wa kadhalika nufasil ayati, haka dai muke bayyana wa ayoyi, nubayyinuha mithla zalika tafsil, haka dai muke bayyana ayoyi li qaumin yaqilun, ga mutane waɗanda ke ganewa, waɗanda ke amfani da hankalin su. To ci gaba.
بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم، فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين.
To ya ce bal ittaba alladhina zalamu, wato ba maganar shirki, wato waɗanda sun ka zalunci kanun su da daidaita Allah da wani, sun bi sun zalunci kawunan su kawai, bi gairi ilmi, babu wani ilmi, domin sun tafi nema wani abu ba daga mai shi ba, ga mai shi sun ƙetare. Wa man yahdi man adalla, wane ne zai shiryar da wanda Allah ya fadar? La hadiya lahu, ba mai shiryarwa gare shi. Wa ma lahum min nasirin, kuma mutane ba zan suna da ba su da masu taimako wanda ke hana su daga azaba shi matuƙar sun yi wannan abu. To ci gaba.
فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To bayan an jawo hankalin waɗanda an faɗa da abin da ya gabata na cewa ba su iya ɗaukar wasu bayan su su mace su daidai da su da dukiyar su. Wajaha ta'ala khitab ila rasul, sai Allah ya fuskantar da magana zuwa ga manzon sallallahu alaihi wasallama. Wa amarahu bis sabati ala al-haqq, ya umarce shi da tabbata akan gaskiya, allazi huwa al-ilmu, wato gaskiya yanda yake shine ilmi, allazi wasila ila al-akhir, wanda ke sadar da mutum zuwa lahira. Wa huwa la yatimu illa bil amali, shi kuma ilmi wanda ke sadar da mutum zuwa lahira ba ya cika sai dai in mutum yayi aiki da shi. To kamar ya ce annabi kai aiki da wannan ilmi, fatastaqimu bihi alqudwati li ghairi, in yayi saboda haka wato koyi da shi ya daidaita da wani, domin wato ba za a yi koyi da mutum ba sai in ya zan akan hanya. In bai zan akan hanya ba sai ba za a yi koyi da shi ba. Da shi ai ya karkace abin da ya faɗa mana da abin da yake aikatawa da ba kun ga abin nan. Saboda haka wato tilas ne annabi ke kowa wahala cikin duniya, ko ni ko da salga ya tafi ƙoƙarin yake ya gani ya yake tsugunawa. Kun fahimta ko? Fa qala, wato ya ce fa aqim wajhaka lid-din, ka tsaya da fuskarka ya Muhammad da addini, hanifan, kana mai karkata daga ƙarya zuwa gaskiya, wato kenan akhlis dinaka lillahi, ka tsarkake addinin ka ga Allah, anta wa man ittaba'aka, kai da wanda ya bi ka. Fitratullahi, wato wannan addini wanda yake wato halitta Allah ne, wato kowane mutum an halitta shi da ɗabi'ar son addini, in an faɗa masa gaskiya zai karɓa, sai dai uwayensa ko abokan su karkatar da shi. Walaysa fil qur'ani ghayriha, wato wannan an rubuta shi da tabu da ko da yake mufradi ne. Walaysa fil qur'ani ghayruha. Wal fitratu, abin da ake cewa fitra, hiya qabiliyatu ad-din al-haqq, mutum ya karɓi addini na gaskiya. Don haka kowane mutum ka faɗa masa gaskiya zai saurara. Kun gane ko? Wa tahyu lahu, kuma shiriwa ga karɓar gaskiya shi da fitra, kowane mutum an halitta shi da wannan. Wa qila dinul islam, ko kuma fitratul lahi shine addinin musulunci, in la ibara bil imani al fitri, domin imani na ɗabi'a wato ba a kula da shi, don imani na ɗabi'a wawa ne.
In ba shi yadda mutum ba sai ya tsammani Allah na ƙarƙashin ice in ya ga duhu, ko kuma abin nan ya ɗauko abin nan kuɗi, irin kuɗin nan na wuri ya rataya ya ga kamar suna da Allah na nan ciki, zai masa wani abu, ko kuma ya kai bakin teku ya ɗora wani abu. Kun ga wata wannan shine imani sihiri, saboda haka yana jan mutum inda ya ga dama. Kun gane ko?
Bai buƙatar manzanni.
Bai buƙatar manzanni ba. Sai wato ko in wani mutum ya baka tsoro shi kenan ka kai ka bauta masa. In ya baka abin nan gashi nan da ko ina da yana fadawa. Domin wato
To shi ya faru ko imani na manzanni wani ne a gaba?
Wanda na farko shine na farko, shi na kirki shine na farko na musulunci, ya kawai karkatar da mutum ya ci ga yadda ba ga ya aza shi ga hanya. Li'annahu mawjudun hatta fil kufari, shi wannan imani na kirki wato yana nan ga kafirai. Kun ga wato abin nan da an ce mutum da an ba shi tsoro shi kenan, yaro in ka ba shi tsoro sai ji tsoro, wato kaga in yayi shiru a shi ibada ce don ka tsoratar da shi, amma da ya gane ƙarya ne ko ka yi sai yarda. Wa innamal itibaru bil imani shari'i, saboda haka abin da ake kula da shi imani na shari'a al-muqtasad bil iradati wal ilmi ba'da al-bulugh, wanda ake kula da shi wato mutum da nufin sa da kuma da ilimi bayan ya ilimi ya kai gare shi, ko kuma shi ya balaga, domin in yana yaro wato ba aza mai aiki ba, amma da ya balaga kuma aza masa aiki. Kun gane ko? To allati fatara nas alaiha, wato a halitta Ubangiji wanda ya halitta su akan ta na cewa karkata ga son da imani. Wato kun ga wannan shine kuma akwai littafan tauhidi waɗanda muke karatu kasan nan, waɗanda ke cewa gane Allah a komo ga hankali kawai, a bar littafi, a bar Qur'ani, a bar hadisi. Wannan shi ya ƙara ma kasan nan rikici, domin in an kawo ga Qur'ani ya ce kaza, hadisi ya ce kaza, sai ga malamai sun rikice, domin yadda an ka aza su ba haka Qur'ani ya ce ba. Kun gane ko? Wato abin nan halitta Ubangiji wanda ya halitta mutane a kan sana addini waje dinuku la tabdil li khalqillah, ai ilzim wa kullu dan wannan kibira babu mutanyawa ga halitta Ubangiji li dini ga addini, ai la tubaddilu, kada ku musanya shi, an tujidu ku shine ku hada wani da Allah. Ikhbarun bi ma'anal amri, wato ba a musanyawa kenan, kada ku musanya. Zalika dinul Qayyim, wannan shine addini wanda aka yi sosai, ai al-mustaqim wanda aka yi sosai. Wa zalika tauhid, wa zalika tauhidullah, shine kada ta Ubangiji, addinul Qayyim wanda addini wanda aka yi. Walakin akthar nas, amma mahiyan mutane la ya'lamun zalika, ba haka nan ba. Wa illa lama ashraku bihi shay'an, inda sun san haka nan ba su gama komai da shi. Kuma wato tauhidi ya kasu kashi biyu. Kowa ya san Allah ɗai ake halitta, ba mai wata halitta, ba mai yin wata halitta sai shi. Wannan shi ake cewa tauhidin rububiyya, wato kowa ya san shi, ko kafirai sun yarda da shi. Don kun ga jiya karatun ne jiya ana ta in ka tambaye su wane ne ya kaza, sai ce Allah ne, wane ne kaza. Ashe ba an aiko manzanni su karantar da mu wannan ba. Abinda an aiko manzanni su karantar da mu, kamar yadda kai yarda Allah shi da yake halitta, kuma ka yarda shi da yake yin hukunci, shi da yake halitta, shi ke haramtawa, shi ke ta ayi, shi ke ta bai. Wannan shi a tauhidi wanda an ka aiko manzanni gare shi, duk manzanni da wannan sun kazo. Kun gane ko? To munibina ilayhi.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين.
To munibina ilayhi, wato abin nan aka ce ma annabi ya tsaye da fuskar shi ga addini na gaskiya da shi da mutanensa. Munibina ilayhi, kuna masu abin nan mai da al'amari zuwa gare shi, shi Ubangiji. Ai shi ma amar da abin da abin ya yi umarni da shi, wani an ko kuma ya hani. Kuma shara fi bayanihi bi qawlihi, wato menene ya yi umarni kuma ya ce addini, menene ya hana, ga bayani. Yace wata ku ji tsoron Allah kenan, duk abin da yake ku yi ku yi, shine takawa. Wa aqimu salata, ku tsaya da sallah, wala takunu minal mushrikin, kada ku zan cikin masu haɗa Allah da wani. Kun fahimta ko? To ci gaba.
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Ba ya ce.
Abin nan ku zan ku sai da fuska ku ga Allah, ku mai da al'amari zuwa gare shi ba ku ji tsoron shi, ku tsaya da sallah, kada ku zan cikin masu shirki. Suwa ne masu shirki? Min alladhina faraqu dinahum, kada ku zan cikin waɗannan da sun karara da addinin su. Ku saurara, wannan muhimmi ne, zai yayi karatun da muka yi. Wato abin nan ku tsaye da ku bai da ku zan masu mai da al'amari ga Allah, ku zan cikin waɗannan, kada ku zan masu cikin masu shirki. Suwa ne masu shirki? Waɗannan da suka babba suka rarraba addinin su bi ikhtilafin, saboda saba wanda shi ma ya abu nuna ga da suke bautawa, aw fil kayfiyya, ko ga yadda ake yi. Wa kanu shi'an, sun kazan ƙungiya ƙungiya, firaqan, jama'u jama'u fi zalika. Kullu hizbin, ko wata jama'a ko wani ƙungiya ne daga cikin su, bima ladayhim farihun, wato masu farin ciki ne ga abin da aka gare su. Wato kenan tunda Qur'anin nan guda ne, hadisi guda, ku diba, wato akwai abin da yake yana yiwa a yi khilafa gare shi, akwai wanda ba a yi khilafa gare shi. Da tauhidi ba a karɓar khilafa, ga tauhidi ba a karɓar khilafa. Tilas ne yadda Allah ya faɗi yadda yake, ko yadda annabi ya faɗi yadda yake, to ka yarda da haka nan. In baka iya tawilin sa ba, ko kuma baka san abin nan, hankalinka bai kai baka yi imani da shi kamar yadda yake. Ya inda ake yin khilafa, khilafa da ya amfani wajen hukunce hukunce, wannan farilla ne, wani shi a mustahabi ne ko sunna ne, wannan shi babu laifi, ko sauƙi ne ga musulmi. Kun gane ko? Amma in tabliki ya taho ga aqida, to yanzu an yi daban-daban, sai a ta faɗa. Wannan yake ni kadiri ne, an a ce Abdul Qadir yana faɗa da mala'iku ya ci nasara. Wannan yake ni Tijani ne, Tijani yana karbuwa daga Allah. Wannan yake ni Shazili ne, Shazili yana kaza. Kowa ya yi daban-daban. Shi kenan babu sauran haɗuwa, da an gamu duk sai faɗa ba. Haka ne, haka suna nan. A ba su gane ba, sai dai sauran izala suke kawai, don haka suke suka faɗa a yi faɗa. Kamar da Kiristaniti da Yahudanci duk faɗa suke tsakanin su, da musulunci ya kawo sai suka haɗe suna faɗa da shi. Sai sun ka haɗu su kuma tsakanin su sai su koma. Ba abin nan. Wato babu hanya ille wato koyon ganewa tauhidi, shi da haɗa mutane. Kun gane ko? To, ci gaba.
وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون.
To, wa idza massa nasa durrun, in wata cuta ta same mutane, da'aw rabbahum, wato ta same wato kafirai, da'aw rabbahum, sai su dora kiran ubangijin su, munibina ilaihi, suna masu mai da al'amari zuwa gare shi. Kun wanda ko duna gairi, banda wannan sa. Sun mai za a zakahum min rahmatan, amma in ya tantana musu wata rahama daga gare ta, an ka saukar da ruwa ko an ka kawo lafiya, idza fariqun minhum, sai ga wata jama'a daga cikin su, bi rabbihim yushrikun, suna haɗawa wani, suna shirki da ubangijin su, sai ai wani ne addu'a wani ta kawo mai, ko kuma wani ne ya kawo mana. Cewa addu'a babu laifi. Babu laifi. Muna fatan addu'a wani Allah ya karɓa.
Da Hausa ko? Addu'a wa ya kasa ko wani da ta je kiran shi.
A'a, ba wanda an ka san ana karɓar addu'a ce, don haka ake son abin nan ka roki kowa ya ma addu'a, don ba san inda Allah ke karɓar addu'a ba.
To ai
Ya halatta ka sa mutane su ma addu'a, amma in ka ce wani ke kawo ne ko wani ke hanawa, to wannan shirki ya zo.
Akwai ƙarin bayani. A wata ya halatta mata da mutane da yadda suke zuwa da malamai ba su ke tare su da Allah. Ya
Eh, wato abin nan, in malami ya aje kansa shamakin Allah don mutane su ɗora zakuwa yana musu, ya zan wannan shi a sana'ar shi, to ya zan ɗan damfara. Ka gane? In ya zan yana iya samo abu daga Allah ya ba mutane, dan bai samu kai ne ba, dan me ke karɓa gare su? In nema ma kuɗi sannan ni kuma in karɓa gare ka, wato ka aiki kenan. Ka gane?
Ai ba su ba sun duniya.
To dan me kuma karɓa? Amma in abin nan babu laifi mutum ya ce wane ne addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi ai mai addu'a, ya nemi Abubakar shi masa addu'a, ya ce wa Umar la tansa abin nan, la tansa na bi du'aika ya Umar, kada ka manta mu cikin addu'a ka ya Umar.
Saboda in kai ne kake mana yi ma addu'a ka kawo musu wani ba ai ba.
Babu abin nan, wato abin da aiki mutum ya aje kansa ya sana'a shi.
Ka gane shi? To.
Yau an kawo mishi ko wani ya zo ya kawo mishi, wanda ta girman kai da yi a kan.
Eh, to in ba da ilimi ba.
Ya haka ne.
Ina gode.
Eh.
Ni nan malamin na samu in an zo an ce in yi sai ban yi sai an bani wani abu.
To, dan me ake baka don baka san abin kana sayar da abin da baka sani ba?
Yo ai amma Ban sani ba, amma aiki za a sani.
Ka san za a karɓa? To.
Zan yi addu'a ta ce sa cikin addu'a ta ni na ga aiki ya same shi, to ni ba ita ba sai ka bani wani abu.
To, ibada ce an wato akwai cikin hadisi na cewa in za ka yi addu'a ka hada da musulmi za a karɓan ma.
Amma ina ana cikin Allah. Ina ana cikin.
To, wannan ba ka karɓan ma da kai.
Da ba ai wannan kai kai ya zo da lura nan. Kuma ba ni idan ka bacci sai musu
Ai babu wanda ke hana idan ka bacci. Wato ya zama jira ke. Ko gane ko? Duk wanda ya roƙe ka kai mai addu'a ko wace iri ne kace Allah ya sauƙaƙe ko Allah ya biya buƙata, ka gama.
Bayan ka gama addu'a din sai kuma
Wannan babu komi in dai ba ka yi don ya baka ba.
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Ya kafuru bima atainahum, wato in mutane cuta ta same su koma ga Allah, in kuma sun ka samu wannan ni'ima su koma suna shirki. Ya kafuru don su kafi bima atainahum, ga abin da muka ba su, dan ni'imar da muka ba su rihe ta, wato kenan ba kamar su manta da mu. Fata ko fata mata ku masu yin haka nan ku ji daɗi, fa sawfa ta'lamun, za ku sani nan gaba, za ku san akibar jin daɗin ku. Fihi iltifatu anil ghaibati, da ana maganar mutane sai aka komo ga mutane an ka fuskance su. Ya kafuru bima atainahum, to am anzalna alaihim sultana.
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون.
Am anzalna alaihim sultanan, ko mun saukar musu wata hujja, wato wadda ita abin nan ta yin shirki, fa huwa yatakallamu, ko shi an hujjan nan wato tana musu magana da ma kanu bi shirku ga abin da suke shirki da shi, wato ga haɗawa wani da suke da Allah, akwai wata hujja da suke da sun ka dogara da ita, ita hujjan nan wadda yake tana magana tana umarnin su da yin haka nan. La, babu. Wa idza azaqna
وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
To wa idza azaqna nasa, in kun muka dandana makafirai rahmatan, wato mun ka dandana musu wata rahama ko ruwan sama ko lafiya, farihu biha, sai su kora farin ciki da ita, amma farin cikin girman kai. Wa in tusibhum sayyi'atun, amma in wata cuta ta same su, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu sun ka aikata, idan hum yaqnatun, sai ga su suna ɗebe tsammani daga rahama Ubangiji. Wa min sha'ani al-mu'min an yashkura inda ni'mati wa yarju bihi inda shidda. Akwai sha'anin mu'mini in alheri ya same shi gode ma Allah, in wata wahala ta same shi kuma ya yi tsammanin gushe wata daga Ubangiji, ba sai ya ɗebe tsammani ya dora kuwa ba. Kun gane? Ci gaba. Awalam yara.
ألم ير أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
To awalam yara, su mutane ko kafirai ba su gani ba, ba su sani ba, anna Allah su rizqa, Allah na shin hida wa arziki liman ya sha ga wanda ya so don ya jarraba shi, wa ya kadir kuma shi hukuntawa ga wanda ya so shi ma don ya jarraba shi. Inna fi zalika la ayatin, ga wannan abu akwai ayoyi ga mutane waɗanda ke yin imani da su. Kun wanda kun to fa idza arabta zalika fa ati dal qurba.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون.
Wato kenan ana neman mutum ya san Allah ke shimfiɗa arziki ga wanda ya so, kuma shi ke hukuntawa ga wanda ya so. To in an ka shimfiɗa ma arziki, wato abin da an ka azama kenan Wato abin da an munasaba ka taimaki na kusa gare ka. Kun gane ko? Fa ati dal qurba, in ka gane Allah ke bayarwa shi ke hanawa, to ka ba wanda yake yana da zumunta haka hu hakkin sa min albirri na abin kyautatawa wasu ya sadar da zumunta. Kada ka ji tsoron bayarwa domin kada abin ya rage, domin ba kai ka kawo shi ba, Allah ya kawo shi, yana iya karbewa. Wal miskina kuma ka yi ka ya kyautata ga miskinai. Wa ibn sabil, dan hanya ba ko in ya taho yana neman guzurin da zai kai gida ka taimake shi, yayi al-musafir min sadaqati, a baki daga zakka, wa haƙƙin liyafa kuma a baki haƙƙin liyafa shine ka baki abincin da zai ci har ya tashi iyaka kwana 3. Zalika khairul lil ladina yuriduna wajha Allah, wannan shine alkhairi ga waɗanda ke neman yarda Allah. Wa thawabuhu da ladashi bima ya'maluna, ga abin da suke aikata mai tsakanin tsoron Allah wal istiqamatu bid din al-qayyim, kuma suna son su daidaita domin an umarce mu, an umarci annabi su tsaye da fuskarci ga addini wanda daidaitacce kuma da shi da mutanensa. Sauran kenan mu haka an kace mu kenan. Kun gane ko? Ka san Allah ke wadatawa shi ke kowantawa, saboda haka abin da ka samu ka yi yadda Allah ya yi. Wa ulaika humul muflihun, masu yin haka nan su ne masu babban rabo. Kun gane ko? To wa min iqamati alwajhi lid-din al-qayyim adamu riba, akwai daga tsaye da fuska ga addini wanda an daidaitacce rashin riba. Wali man idalika ta'ala, wa in ya san ka samu arzikin nan ba an ce ga da za ka raba shi ba, ka taimaki dangi, to kada ka karkata da shi wajen kuma tarawa haram. Kun fahimta ko? To ci gaba.
Game da taimakon matafi.
Eh.
Yanzu da su Allah ya kawo wani zamani to da yawa sai dai ne za a ga masallatai za a yi a sallah, wani ya sake zai ci shi matafi a ba su wani abu. Har wasu sun ɗauki wannan dama sun mai da abin kasuwanci, yau in ka gansu a wannan masallaci gobe sai su gansu a
Wanda duk an ga gane haka nan ba za a bashi ba. Har in an ba mutum mata ya ce ya yi da'awaki mata shi ne aka bashi, sannan bai yi tafiya ba sai a karɓe. Ba ma
Kamar ta wata yana halatta mu je in mun ga mutum ya tashi yana irin
in wato da farko dai ba sai an ce shi da zuwa ba, amma an gane to ana karbewa. To kuma kamar yanzu da abin yayi tsanani, galibi ma mafi yawa sai ka iske mutane na musulunta don sai su samu aiki ko don neman taimako. To ba a cewa ƙarya kake yin za ka musulunta musulunta. Kun gane ko? In akwai hanyar taimako a taimake shi, in babu kuma kada a tsananta.
Mun gane yana zuwa yana haka nan, mun bari sai an tara su cewa jama'a wannan mutum ga halin, saboda haka.
In kun tara ku samu yan sanda ta kwan. Ku ce ga wannan ya ce miskini ne, ku tabbatar muna haka ne sannan mu bashi. Ne? Ko ina wanda ya karkace don kanshi, kada ka damu da abin da mutane ke yi. Wanda yake tila sai mutane sun san hanya guda sosai, ya ne ji tashin hankali kenan.
Ya zan yan sandan muna tunanin
Wato abin nan komai an dai bai sababi. Ka bi sababin iyakar yadda ka iya. In ya zan ka amince yadda yanzu ne ka fara ganin sa, shi kenan. Amma bayan haka nan in ya komo ko ka iske shi wani masallaci. To ka gani abin nan kaga bai kamata ma a ƙyale shi ba, kuma shi da yan sanda. To ci gaba.
وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
To wa ma ataitum min riba, yana magana kenan kada ka ɗauki dukiyar ka kai amfani da ita don cin riba, don wato abin nan kai aikin alheri da ita, ka kai ayyukan sharri da ita. Abinda kun ka zo da kun ka zo ma min riba, wato na riba, don ya ƙaru cikin dukiyar ku ziyaratan alama fi zimmati, wato ƙari akan bisa ga abin da ake bin mutum, sawa'un kana ribar fali ƙari ne na fifiko abin da kake jin sa kamar dinari ka amshi dinari da rabi min salafin na rance jaramin fata wanda ya jawo amfani, aw riban nasi'a ko riba ce ta jinkiri fi sarfin naqadi al jins bil jins, kamar za ka yi canjin zinariya da zinariya, ka ce bari in baka nawa yanzu, bayan haka nan kai kuma gobe ka kawo, ko kai kawo naka gobe ka zo in baka.
Aw bi gairi jinsi, ko kuma wato zinariya da azurfa amma da jinkiri. Bi ta'khiri ahadin naqdain, jinkirtar da ɗayan zinariya ko azurfa. Aw jami'ihima, ko ai canji amma gobe mu taho mu biya juna. Liyarbu fi amwalin nas, wato dan ya karu ga dukiyar mutane. Fala yarbu inda Allah. To ko da yake wato kana ganin kamar ka karu, dukiyar ka ta karu ga wannan cin riba, to wannan karuwa ba ta karu ba wurin Allah hakika. Ai la sawaba lahu, bai da lada inda Allah, wurin Ubangiji. Aw la yubariku Allah fi mali, mai yin haka nan Allah ba zai sa mai albarka cikin dukiyar shi ba. Walau kasura, ko da dukiyar ya yi yawa, innahu khabith, munanne ne. Wa ma ataytum min zakati, abin da kun ka bayar na zakka, wato maimakon ku yi riba sai kun ka ba da zakka, nan kun ga kamar mutum ya yi rage. Kun fahimta ko? Sai an kai mai suna zakka domin a zakka ƙari, wato ashe zakka yana ƙari kenan, ko da yake ragewa ce ga hakika ga gani, amma ga hakika ba ragewa ce ba.
An yi takararin
Eh, ina ne? An gyara. Fa inna ikhraj zakati min al-amwali, fidda zakka daga dukiyoyi, wa in kana fi zahirin tanqisan, ko da yake wato ga bayyane ragewa ne da haka dukiya, walakin fil haqiqati ziyadatu laha, amma ga hakikani ƙari ne ga dukiya. Wa yubariku Allahu li ashabi, sai Allah ya sa albarka ga masu dukiya. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce lil ladina akhraju zakata, ga wadanda suka fitar da zakka daga dukiyoyinsu, yana yake wadanda in kun ka fitar da zakka daga dukiyoyinsu, turiduna wajha Allah, kuna neman yarda Allah, fa ulaika humul mud'ifun, waɗannan su ne masu liɗin yawa dukiyoyinsu. Sai al-muqsiruna, masu yawaitawa li amwalihim, da dukiyoyinsu hakikatan fi dunya, wa sunan duniya. Wa yubariku Allahu lahum fiha, Allah ya sa musu albarka tun nan duniya ga dukiyarsu. Wa fil akhirah, haka nan lahira ma ya sa musu albarka. Haythu yajiduna thawaba amalihim, inda za su samu ladan aikin su. Littiba'ihim amran lahi bi taqwa, domin sun bi umarnin Allah, wato da tsoron Allah. Wa iqamatu wujuhihim lid-din al-qayyim, kuma yadda da mutum yayi haka nan ya tsaya da fuska ce. Fil kalami iltifatun li fa'idati shumul al-mukhalif wa ghairi, da ana magana da annabi shi dai, amma nan kuma sai an ka komo ana cewa mutane masu yin kaza, don a nuna kenan kowa ya shiga. Kun gane ko? Da ci gaba.
Abin da nake ce na wajen.
To akwai bambanci, domin wato in Qur'ani ya faɗi abu sai kuma an koma ga hadisi, shi ba zai bayyana abin da ake nufi da abin nan. An ce ayi zakka, in kana da riguna za ka yi zakka, in kana da gidaje za ka yi zakka, in kana da dawaki ba ka kana zakka, in kana da rafan abin nan, in kana da bayi kana zakka, a motoci kana zakka. Ka gani a ce kenan kuma in addini yake ka yi abu, to kuma sai ka komo ga hadisi ya nuna ma yadda ake yi kuma da inda ake yi. To kun gane ko? Gonaki ba su da zakka, gidaje ba su da zakka, sai dai in mutum ya saye su ne don niyyar sayarwa, kun san dukiyar ciniki kenan. Wato abin da adda zakka shi ne abin nan hatsi waɗanda mutum ya noma, waɗanda yake wajen nau'in 20 ana iya rayuwa a kansu kuma a aje. Wato banda su lemu da abubuwan da yake nan da nan suke na jin daɗi. To sannan kuma da zinariya da azurfa, waɗannan wajen dabbobi, dabbobin gida, raƙuma da shanu da tumaki da awaki, waɗannan su adda zakka, kuma kowane an faɗi ga yadda ake yi. Kun gane ko? Kuma riba ita kuma inda take shiga, wato tana shiga ga abin nan abubuwan ci waɗanda yake ana iya cin su a wadata kuma a ajiye su su yi wata 6. Sannan kuma da abin da ke gyara abinci kamar su gero da su abin nan gishiri da abubuwan da dai ke gyara abinci su tawabi, kayan yaji. To sannan kuma da zinariya da azurfa akwai a waɗanda su adda riba, a sai da wani abu da wani abu nau'insa da fifiko ko kuma da jinkiri ga zinariya ko azurfa, tsakanin kuma zinariya da tsada. In ya zan nau'i ya canza, wannan babu riba, sai da ɗan abinci ne ba ya halatta a yi jinkiri. Bai yiwa ya sayar ma buhun dawa yau, gobe ka kawo min abin nan buhun gero ko kuma wani abu abin nan ƙari ba hannu da hannu ba. Abin da ba wannan ba babu laifi, abin nan kamar yadda yake cikin littafin shari'a. Abin nan mas'alar banki, zinariya ce suke amfani da ita ko azurfa ce?
Kima ce, kimar abubuwa ne, wato can da arzikin kowane mutum ga hannunsa yake. In gero ne gare ka, yana nan ga hannunka, in dawa ce, in azurfa ce, in komi ne ne. To yanzu sai gwamnati sai ta bibi kasa ta ce ga iyakar kasa ta keɓance duka, ta ce ni addana. To abin da a cikin kasa nan sai ta mai kima, ko abin nan noman ku ne, ko ayyukan ku ne, ko abin nan taimakon junan da za ku yi, duk sai a yi mai kima a ce yana naira kaza ko kuma yana dala kaza. A buga su a sa cikin banki. Wanda adda kuɗi hakikatan yana bukatar ya sayar don abin nan, sai ya saya. Ba wanda ba shi da abin nan ne, dan kasuwa, dan abin nan malamin makaranta ne bai da, sai gwamnati ta ɗebo ta bashi lasin ya sai ya saya. Wato kun ga an bashi lasin wanda zai saya daidai da aikinsa. Ko alkali ne sai a bashi, ya huta da abin nan an sa kushira ga wasu mutane. Wato waɗannan kenan abin nan. Ko kuma wanda yake talaka ne yana son fatauci, sai to a bashi sai ya yi, yana yi kuma ana ɗan ɗiba don su masu aikin bankin a samu yadda an ka biya su. Wannan shine ake yi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Saboda haka wato babu riba nan in mutum ya dubi hakikanin abin. Domin riba ba da kima an ka sa ta ba, ga ainihin jikin da ake aunawa ko abin nan ga zakka ko ga ma'auni na an ka sa riba. Saboda haka wato wani hali ne an ka kawo muna na sa ragama ga arzikin ƙasa gaba ɗaya a riƙe, wanda yake yana yi sama yana yi ƙasa. Yana yi sama yana yi ƙasa. Duk abin da ba zinariya ba, kamar cikin askari an ce riba ga kulu waɗanda an ka yi da karufa kamar asulalla, an ce makaruhi ne. Don me? Domin wato kaga kana iya auna su, kana iya dubin su, kana iya sayan ƙarfe irin su ka yi don ka kakkara. To amma wata takarda ba a iya yin wannan. Idan an ce akwai riba ga takarda, in za ka sai littafi kila sai an kawo yawan takardu na naira an auna da shi.
Nauyin takarda.
Eh, nauyin takarda da nauyin littafi. Don yanzu da zinariya ne an kai littafi da shi, za ka sayi da zinariya sai an auna. Kun gane ko? To amma abin nan don kada a bar mutane sake su tafi ta ɓanna, wato wajibi ne gwamnati ta kange, sannan kuma a sa wani hukunci ko da makaruhi ne don a wa mutane wani abu, domin in baka haɗa abu da addini ba, to har abada ba zai kyau ba. Kun fahimta ko? To ina fatar wannan ɗan misali. Akwai zakka ciki domin ne abin nan ne, dukiya ce ta fatauci. Dukiya ce ta fatauci, saboda akwai abin nan. In mutum na da dukiyar fatauci da shekara ta yi, sai ya yi kimar su, kaga nan kima na a zakka. Ya yi kima, in ta kai ga kimar dinari 20 ko kimar dirhami ne tan, sai a hidda zakka. Saboda haka kuke ganin yanzu mun bayar da abin nan nauyin zinari guda, wato ƙwaya 72 na sha'ir ga masu aikin banki, sun auna, sun aje, sun bayar ga abin nan bankuna na duniya. Kullum ana iya sanin yau nauyin nan na zinariya ko nauyin nan na azurfa, yau kima shi kaza ga dala ko ga abin nan naira. Yan saboda haka yana yi sama yana yi kasa. Kun ga kamar misalin wata 2 nan baya, kiman naira kaɗan ce, don abubuwan da za ka iya saya da ita kaɗan ne. Amma yanzu yau ta komo ta yi sama ke. Kun fahimta ko? Ta yi daraja. A yake nan abin abu ne yana yi sama yana yi kasa. Ina fatar bara lokacin da abu ya bashi, kun ga rubu dinari ya kai naira 10. Saboda haka dinari ya kai naira 40. Sannan nisabin zakka ya kai naira 800. Amma yanzu da za ka yi da kyar rubu dinarin zai wuce naira 4. Hudu sau hudu sau hudu, 16, sau 20.
Eh? 320. Shi ke na kaga abin da zai komo zakka.
Amma da su mana halin da muke.
Amma yanzu ban iya ja a yadda zakka ga 320 don ba tsayi ba, ana nan ana.
Domin halin da muke ciki, alga ta mana kai yanzu ka ba su.
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون.
To wannan ma bayyana ta'ala istima ko mashtamala alaihi ad-din al-qayyim, lokacin da an kai ba an ce a fuskanci addini ko wanda ya sosai ba, an faɗa ya shahi zuciya kuma ya shahi addini, ko ba haka ba? To allazi an umira rasuluhu amma rasuluhu, wanda yake Allah ya umarci amma manzon sa an yi kima wata huda ku ya tsaye da fuskar shi gare shi, li yakuna qudwatan, dan ya za abin koyi li atba'i ga mabiyansa al-mu'minin wanda ba amma mu'minai. Ya bayyana wato yana shiga cikin ayyuka, yana shiga kuma cikin dukiyoyi. To shari'a ya khussuhum ala al-muhafazati ala zalika ta amna muku, sannan kuma yanzu ana faɗaitar da ku ku tsare. Fa qala ya ce Allahu alladhi khalaqakum, Allah ne ya halitta ku, thumma razaqakum, sannan ya ba ku abinci cikin rayuwar ku ta duniya, thumma yumitukum, kuma shine ke matar da ku in ajillan ku sun kare, thumma yuhyikum, kuma shi ke rayar da ku lokacin da tashin kiyama ya zo. Hal min shurakaikum man yaf'alu min zalikum min shay'in? Shin waɗanda kuke haɗawa da Allah kuna tsammanin wani abu gare su? Akwai wani abu da sun kai tarewa ga Allah ga waɗannan? Eh? Wa idan kana al-jawabu la, in ya zan a'a babu, ko fa'lamu annahu huwa alladhi yastahiqqu minkum al-ibada, ku sani kenan shi cancanci ibada gare ku, la gairu. Ibadan nan ta jiki ce ko ta zuciya ce ko ta dukiya ce, shi ɗai ku yi ta don shi kawai. Subhanahu, sarki ya tabbatar masa. Wa ta'ala ma yushrikuna, Allah ya tsarkaka ga abin da suke gama wani da shi. Kun gane? To ci gaba.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
To zahar al-fasad fil ardi, wato banna ta bayyana cikin kasa. Menene banna? Shine al-ittirab, rashin tsayuwa ga hanya guda, wa adamul ilmi nan da rashin natsuwa, wannan ya karkata nan, wannan ya karkata nan. Fil barri wal bahri, ba wuri guda ba, cikin kasa ma akwai fasadi, cikin teku akwai fasadi, jami'u bi ka'ina, dukkan sasannin kasa ba akwai banna. Ni ya kawo bannan nan? Bima kasaba aidina, don abin da hannayen mutane suka aikata, min riba, na neman riba, wa zulmi ba'dihim ba'da, sashe zalunci sashe, wa adami ada huquqina, da rashin ba da haƙoƙin Allah ne amwalin daga cikin dukiyoyinsu, wa ne amsin kuma daga kawunansu. Fa man ukum fa man akumullahu lilina, don haka su sai Allah ya hana musu natsuwa. Wannan shi ya kawo kowane bai ji abin da Allah yake ba, saboda haka kullum tsoro yake yi, kullum gulma yake yi, kullum ga abin nan gashi nan babu zama lafiya. Lilladhi kahum, don Allah ya ɗanɗana musu ba da jami'u sashen abin da sun ka aikata, wato hukuma. Walau azaqahum uqubata jami'in, kun ga an kace a ɗanɗana musu azabar sake, to da an ɗanɗana musu azabar duka ba da ba magana da ta ko lakin rahimahum, amma Allah ya yi abin nan, ya yi musu da kaɗan, ya yi tausayin su, la'allahum yarji'una, ko za su komo su tuba. Kuma bayyana ta'ala rahmatahu bi sannan Allah ya bayyana rahmar shi gare su fi adam ihlakin gaba ya halaka su jami'an gaba ɗaya ba. Wa qad halaka qauman bi amsal jara'im, alhali wasu mutane waɗanda sun ka gabata sun yi laifi ya halaka su gaba ɗaya, amma mu bai halaka mu ba, sai dai wani laifin kai a ɗan gutsura ma. Kun wanda ko kamar yadda muke, Allah sauƙaƙe. Kul
سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل، كان أكثرهم مشركين.
To kullahum, wa aka ce ma annabi ya ce ma mutanensa, siru fil ardi, ku tafi cikin ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablu, ku dubi yadda aqiba waɗanda sun ka zamo gabanin ku. Kun fahimta ko? Ai qablihim, wato gabanin mutane min al'ummi salifa na al'umma wanda sun ka wuce, alladhina hawat masakin, wanda yake abin nan Amma gidajen su sun zan yofinta shi wa manazilin da gidajen su. Kana katarhu mushriki, su waɗannan da gidajen sun karushe ba kowa, mai yawan su sun zama masu shirki. Fa asabahum min zalika halak, wato sai Allah ya abin nan ya saman musu wato daga wannan halaka. Fa antum lastum aqalla minhum jirman, wato ku ba ku saba su ga laifi ba, amma wato bai halaka ku ba, wato rahama ce gare ku. Kun gane ko? Wato nan min qablikum, min qablihi, nan min qablikum ne, min qablikum min al-ummi salih ma ba aydikum, da sashen laifin da kun kai tarji don ku komo ilai zuwa gare shi, wata kimu zo mu kai da fuskokin ku ne dinin da addini wanda Allah ya yi. Ake wata rahama ce da yake ba halaka mu ba, sai ana wani in kai wani laifi a kan kuma rahama da ka abin azaba, amma saura azaba ka don ka komo ka tuba. Kun gane? To ci gaba.
فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون.
To kuma aka ƙara ce ma annabi dai ya tsaye da fuskar shi ga abin da addini. Fa kin wata ka tsaye da fuskar ka ya Muhammad da dini Qayyim, ga addini wanda aka daidaitacce, shine addinin musulunci. Ya yi takararin sa dan ya gina abin da aka yi ciki a kansa. Min qabla an yati yawmun, ka tsaye da fuskar ka ga addini wanda aka daidaitacce gabanin wani ya zo. La maradda lahu min Allah, shine nan ba komawa gare shi, ba mai mayar da shi, wato zai zo daga Allah, shine ranar kiyama. Kun wanda ko yawma idin yasaddauna, ran nan mutane za su kakkece, wato su bambanta, ya tafara kun za su rarrabu ba da hisab, bayan an yi hisabi su ila jannati wan nar, wasu sai zuwa aljanna, wasu sai zuwa ga wuta. Wato da aka ce annabi ya tsaya da abin da fuskar ki dai ga addini da wannan ne, wato kun ga shi an ka umarta dai a shi shugaba, idan an ka umarci shugaba, wato a mabiya duk haka su kenan. Hisabi ne ba hijab ba, an gyara. Man kafa.
من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون.
To man kafa, wanda duk ya kafirta fa alai kufru, kafircin sana akan sa kawai, ai musibar kafircin sai na akan sa shine wuta. Wa man amila salih, wanda aikata aiki na ƙwarai, wala an gudan yan hadun, su kan suna yin shinhida don su yi bacci don kansu. A duk wanda ya aikin ƙwarai, wato shinhida ne yake wa kan sai ji daɗin kwana da ranar lahira. Ai wa kuna manazilan, suna shinhida ga wuraren zaman su na cikin aljanna. To yajzi alladhina
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين.
To liyajzi alladhina, don Allah ya sa kamka, wato za su rarraba, kowa ya bi tashi hanya, don Allah ya saka mako ga waɗanda sun kai aikin ƙwarai, sun kai imani, sun kai aikin ƙwarai, ya fi musu sakamako min fadli, daga kyautarsa. Innahu la yuhibbul kafirin, kuma Allah hakikatan baya son kafirai, ai la yusibun, ba shi ba su lada, bal yu'aqibun, sai azaba dai yake musu. To thumma rabata ta'ala rahimiyatahu, ya daure abin nan tausayinsa ga lahira bi rahmaniyati fi dunya, domin Allah na da rahama, rahaman nan akwai ta duniya, akwai ta lahira. To ga abin da ya hada su nan, don muna magana ga abin nan abin da ya hada. Wa min ayatihi.
ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Wa min ayati, akwai daga ayoyin Ubangiji, wato kenan rahmaniyya ce ta duniya wanda yake tana nuni ga rahmaniyya ce ta lahira. Kun fahimta ko? Wato rahimiyya kenan. Idan na duniya rahmaniyya dan tana karewa, kamar ka sha iska ka ji daɗi, ka yi ka samu lafiya, tana karewa aka ya zo. Amma rahimiyya ita zo ba ta yankewa.
Kun ga kun wanda ko saboda haka wato imani cikin rahimiyya yake ba cikin rahmaniya yake ba, dan shi bai gushe ba. Kun fahimta ko? To wato akwai daga cikin wannan ayoyin sa masu nuna wannan an yursila riyaha mubashirata, Allah ya aiko iskoki, ba iskoki aljannu ba, wato iska na rahama. Cikin Qur'ani inda duk an kai jam'in iska to na ƙwarai kenan, inda an kai mufradin sa wato na azaba kenan. Kun fahimta ko? To akwai daga cikin rahama shi wato ya aiko iskan bushara, litubashshirkum bil bani, don sai muku bushara da ruwan sama. Wani zai kafin biha, kuma idan ya dandana muku da waɗannan iska min rahmati, daga rahmati, shine ruwa da abin da fatse. Wani tajiri al-fulku biha, kuma don ruwa wato jirage su gudana da ruwan nan da ke sauka, don ruwan da ke sauka da ke yin koguna su yi tekuna. Bi amri da yarda. Wani tabda min wani, kuma ku yi amfani da jirage ku tafi ƙasashe ku yi fatauci ku kawo. Kuma da ko daga fallaki ku samu arziki da tijabi da fatauci fil anhari, cikin koguna, wal da tekuna. Wala annakum tashkurun, ko za ku gode mu wannan ni'ima. Wa tuqimuna wujuhakum lid-din al-qayyim, in kun gane wannan, kun ga san ni'ima ce ta Allah, ashe zai sanya ku ku tsaye da fuskokin ku ga addini wanda daidaitacce, ba za ku karkace ba. Kun gane ko? To ci gaba.
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
To ثم bayyana ta'ala, sannan Allah ya bayyana anna tafarruqan nasi ba'da al-inzari, rarrabuwar da mutane ke yi bayan an yi gargaɗi. Fa amana ba'd, wasu su yi imani, wa kafara akhar, wasu kafirta. Da ya samu kusa sanin na al'umma ba wannan al'umma ɗaya ne an yi wa'azi za a yi daban-daban ba. Kun fahimta ko? Duk inda an kai wa'azi haka ake yi, wani ya yarda, wani ya yarda. Wato ba a wannan al'umma ɗaya ba, bal huwa min ɗabi'atin nas, wannan ɗabi'ar mutane ne, da an yi wa'azi yanzu za a yi daban-daban. Don haka ya faƙala ya ce, wala qad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim faja'uhum bil bayyinati. Lalle mun aika manzanni gabaninka, mun aika manzanni ga wasu mutane, abin mun aika manzanni gabaninka, rusulan ila qaumihim, wato manzanni zuwa ga mutanensu. Faja'uhum bil bayyinati, su manzanni sun kaso ma mutanensu da hujjoji alwala ta bayyana ni ala cikin na cewa su manzanni abin da sun kaso da shi gaskiya ne, fi risalatin, ga manzancin su, wato wanda aka aiko zuwa ga mutane. Fa kazzabu, sun ka karyata su. Fan taqamna min alladhina ajramu, sai mun kai azaba ga waɗanda na yi laifi, yayi ahlakana alladhina kazzabu, mun ka halakar da waɗanda karyatar da manzanni. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, alhali ko ya zan wajibi ne akan mu mu taimaki mu'minai alal kafirin, bisa kafirai, bi hilakin da halaka kafirai, wa inda il mu'minin da mu'minai. Kun gani kenan ma abin kullum gargaɗi zai sa rarraba. Bayan haka nan Allah ya taimaki masu imani akan kafirai, sannan kuma ya wa kafirai azaba, ya wa waɗannan ni'ima. Kun gane ko? To ci gaba.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
To sun marabata ta'ala hada tafriqa bainan nas, wannan rabuwa da mutane ke saboda wa'azi, wato bil wato bambanta bil iman wa fil imani wal kufr da kafirci, sai ya tsaura shi bi gairihi min amalihi, da wani sannan daga cikin ayyuka. Kuma ba nan dai ba ga wannan ba ga mutane dai kuma abin yake ba, haka ayyukan Allah suke. Li yubayyana annahu huwa alladhi yujri al-umura kama yasha, dan ya bayyana shi ke gudanar da al'amura kamar yadda yake so. Gashi nan, Allahu alladhi yursila ya Allah ne ke aiko iskoki na rahama, wato fi sahaban, su iskokin nan su motsar da girgije, bayan su fi sama'i, ya shin da girgijen nan cikin sama ya zan hadari kai bai sha wanda yadda yake so. Akwai ƙaramin girgije kuma akwai babba, ko ba haka ba? Ƙaramin hadari da babba. Wai ya rubuce saban, sannan ya sanya shi babbake guda akan abin nan kina mutafarriqa, bayan kanan kuma ya sanya shi guntu guntu. Fataral wadaka, sai ka ga ruwa ya farje na jami kilani da tsakin sa, ya tsatsage shi kuma. Ai Wasu da tsakin ruwa, tsakin girgijen fa yafi ba ne biladi, ruwa ya samu wasu garuruwa, wa yukhdu bana bana wasu kuma ya yi kuren su ba su samu bi rafi lai. Wannan kun ga ake kenan ga komai Allah ya so haka yake rarrabawa. Fa idza asabi man yasha'u min ibadi, in ya sami in ruwan nan ya sami wanda yake so daga cikin bayansa ya samu ruwa, idan mu sai ga sai sarki suna bushara, aha, alhamdulillah, an sauko muna ruwa. Wasu kuma suna ta an hana su, suna ta wayo. Kun gane ko? Wa in kanu
وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين.
To wa qad kanu, alhali sun zamo, min qabli an yunzala alaihim, gabanin a saukan masu ruwan nan, min qabli, gabanin ya saukar ruwan, la mublisin, wato sun ɗaya da tsammani har ba su iya magana, don kaji a saukar da ruwa sai sun kasa magana. Akwai wani abin nan, wani sarki da hana a yi wa'azi cikin ƙasar shi. Shi kenan sai an ka ɗauki ba yi ruwa ba, sai a yi ta zuwa roƙon ruwa, sai a'a, ina ba a yi ta roƙon ruwa ba, kai ne kishiyar kada a yi wa'azi ba. Kuma yanda ko ai sa ki dina suna tura ai sai ko ne izhara sururin, ba sai bayyana wa farin ciki, lima hun fihi min ya'tin min don abin da sun dai da tsammani sun yi shiru, kowa ya ji tsoro suke ji. Wato kun ga wannan an haɗa shi da yadda in an yi wa'azi mutane ke rarraba. Wato haka ne an ci Allah ga komi. Kun gane ko? Da an yi sai a yi daban-daban, ba a zama mamaki ba ne ko kaɗan. Ci gaba. Sun mana bada ta'ala fanzur.
انظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
To sannan ya ɗaure abin nan ruwan sama da yadda ƙasa ke rayuwa da shi, ya ɗaura shi da abin nan tashin kiyama. Ko kun gane ko? Yace fanzur, kai bibi ya kai mai karatu, ila asar rahmatillah, zuwa ga kuma abin nan kuhan rahamomin Ubangiji da girgijen nan ya sauka ga ƙasa ya iske ta busassa. Ni ya auku kai fa wannan ne da yake rayu kasa ba da mota bayan mutuwarta, ai yusiha bi antin bi, bayan ta bushe ta kirar da ciyawa. Kun gane ko? Inna zalika, to wanda ya rayar da kasa, la muhyil mauta, bayan ta bushe, lalle mai rayar da matattu ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma mai iko ne ga dukan komai. Wa min zalika al-ba'th, daga ciki akwai tashin kiyama bai da wani. Kun gane ko? To wala ya
ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون.
To wala ina arsalna rihan, kuma wallahi mun ka aiko iska na musiba madaratan ala nabat, wanda yake abin bayan tsiri ya ƙaho ya fito suna kaman murna, mu aiko da iska na ya bushe, ta'ziban lahum, don azabta su don su yi imani. Fara auku sun kaga iskan musfiran, wato yayi abin da mai sa abin nan ciyawa ta yi jawurta ta bushe, lazallu, lalle da sun zamo, min ba da ya kafurun, wato bayan wannan suna kafirta. Wato kenan badala an yatawadu li yu'minu talaban li rahmat wa huwa mithl, wato inda an aiko musu iska wanda zai sa ciyawar nan kuma ta bushe, maimakon su komo ga Allah su ce ya Allah mun tuba, sai ce suke ina malam wane, ina malam wane, ku taho. Wato da an koma ga Allah kuma ya yi sauƙi. Ya za a koma ga Allah? An ce a fita a yi sallah masallaci, shi kenan an koma ga Allah. Kun ga ba ce wani ba, kun fahimta ko? Abin da masallacin waje, amma maimakon a yaka nan sai a komo kuma karkace.
To sadaka masallaci ne.
Wa ce a yi sadaka masallaci?
Saboda fari alga.
Nace ina an ka ce a yi?
Na ji suna yi.
Wannan al'ada ce, ba addini ba ne.
Malamai a ba su ba yau.
A'a, malamai don bi kan kana su kai da kasu wahala.
A da ba da ba.
A'a, ka ba su abin da za su ci ko da yake suna ta aiki ya saboda alheri ya zuba kuwa.
Ai wannan
Amma sai a riƙe.
Da ya dai wannan suka ruri guda.
Ba ga ku yan boko duk malamai kuke yana ta ba ku ba. Mu don aure na mu abin nan kamar da mu da kuwa yawa.
Ai aiki muke yi.
Mu ba ku aiki dan suke cewa mu yi addu'a.
Wato ba a ƙyale sai abu ya ɓaci. To. Kan ba ka waɗannan kun gane ko? Ai falaula idza ja'ahum ba'suna tadarru, dan ne kenan lokacin da musibar mu ta zo musu ba su kankan da kai ba, walakin ƙasar qulubu, amma suka san sun bushe. Wa zayyana lahum shaytan, shaytan ya ƙawata musu ma kana mun min sun kaza suna aikatawa. Shine wato wannan inda duk mutane suka ce ba ruwanmu da addini ga gwamnatin mu, to haka za sun komo haka, ba su iya rabuwa da addini kuma sun rikice. Kullum fargaba, kullum fargaba ake yi, kullum kuma neman ake shi ne a gaskiya ne a ƙarya, kullum kenan na abin nan. Allah tsare mu, Allah mai ce mu gaskiya. To ci gaba.
فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
To fa innaka, wato kai ya Muhammad, la tusmi'ul mauta, ba ka iya shiryar da matattu, wanda ya mutu ba ka yi masa wa'azi ciki. Wala tusmi'u summa, kuma ba ka iya jiyar da kurane, a ba ka iya jiyar da su addu'a a kira zuwa ga Allah. Idza wala mudbir, lokacin da sun ka ba da bai suna abin da suka ba da bai gaba ɗaya. Wato ashe kenan wanda Allah shiryarwa kuma wato ta Allah ce, kai kira ɗaya kake yi, kada ka damu da cewa tilas sai kowa ya yarda. Domin an ce ma annabi wato kafirai waɗanda Allah bai nufi su shiryu ba kamar matattu ne ko kuma kurane ne sun ba da bai sun yi tafiya. Kaga ko ka kiran matacce yana ji, wanda ya ba da bai yayi nisa yana ta gudu, kurma kuma bai wai wai balle ka shawato shi, sannan ba ya ji balle ka kiran kai ta gare shi. To ina kuma abin nan ya amfani kiran ka gare shi? Don haka kenan ka yi kira aiki ne wanda Allah ya azama, amma inda shi ga wanda zai karɓa aikin Allah ne, kar ka damu da shi. Kun gane ko? To ci gaba. Wa ma anta
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Wa ma anta bi hadil ummi, kuma aka ce ma annabi ba ka zan mai shiryar da makaho ba, anda la ummi wa ta makahi anda la jin ga batar su, wato ban makahi sun bace, ya za ka shiryar da su? Ba su gani balle ka jawo su ga hanya, ko ka haza su kuma sai su ƙara karkacewa. In tuzunu illa man yu'minu bi ayatina, ba ka iya jiyar da kowa sai wanda ke imani da ayoyin mu, wanda yake ya san kai manzon Allah ne ya saurara ya ji. Babu muslimuna, kuma suna masu mika wuya ga cewa komai an ka faɗa daga Allah ne ya yarda, to su ɗaya kake iya jiyarwa. Kun gane ko? Wannan kuma aiki ne ga Allah. Allahu allazi
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
To ya ce Allah wanda zai kalakum, Allah ne ya halitta ku min zafin daga wani rauni. Ku diba kuma yadda halaye yake, ba cikin mutum ba cikin hali guda yake ba. Ya halitta ku daga rauni, wato maniyi wanda yake lalatacce, in ya faɗi abin nan bushiya ɗaya zai yi. An ka halitta ku daga nan. Sun majala min ba da dafin kuwa, sannan bayan wani rauni kuma ya sanya muku wani ƙarfi. Wato ya halitta ku daga maniyi, wato kuna cikin da abin nan tayi, ya hito ya zan abin nan mai shan mama, daga shan mama har ya zan yaro, sannan ya zan ya balaga ya yi ƙarfi. To bayan haka nan wato kenan shi ne ƙarfin kenan, ko wata shababi kurciya abin nan, wato ƙarfin kurciya. Sun majala min ba da kuwatin da sannan bayan ƙarfin wannan, bayan wani ƙarfi, wato kuwatu zakira, tunani da tunawa, wala da hankali, wal fahmi da ƙarfin fahimta. Bayan wannan ƙarfi kuma an sa muku dafin wani rauni. Da kana da ƙarfin ka, kana basira, kana haddacewa, kana komi, sai kuma tsufa ya taho, ko inda kake zaune baka sani ba.
Sai ba an ka kurkura duk kibar, wato raunin abin nan tsufa, wa bil haram da abin nan kurkura ta lalacewa. Wa duhu fi salatati, wato kun ya ce khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwatan kum da'fan wa Shayba. Wannan duhu bilan awwali duhu wa fatiha, kuma ana karantawa da'af. Wannan duk qira'a Hafs ne, ko kace du'uf ko kace da'af, duk ɗaya ne. Ko huwa khilaful quwwati, wato kenan saba wa ƙarfi, wa sihhati da ƙarfin nan la ƙarfin jiki da ƙarfin lafiya. Qara'a bihi ma Hafs, Hafs biya karatu. Wa khalaqakum ala ahwalin tadullu ala qudratihi, Allah ya halitta ku bisa ga halaye daban-daban wanda ke nuna wa ga ikonsa wa iradatihi da niyyarsa. Walau sha'a laja'alakum ala halatin wahida, da Allah ya so sai ya yi ku da ƙarfin ku tun farko, kuma ba za ku canza ba sai ran mutuwa. Eh, da bai tawa ba. Ya kallu kai Aisha, Allah na halittawa abin da ya so min azzati daga ƙarfi da anwa'i da nau'ukan sa, wal quwwati da ƙarfi da anwa'i da nau'ukan sa, wa shababi da kurciya, wa Shayba da kurkura, wal imani kuma ya imani da ya halitta imani, wal kufri da kafirci. Fa yarbatu ba'du khalqihi bi ba'di, ya hada sashin halitta shi da sashi suna hadu. Kun gane ko? Wa huwa al-alim, Allah shi an masa ne bi tadbir khalqi da shirya wa kan abin halitta shi, al-qadir ko mai iko ala ma sha'u ga abin da yake so. Kun ga wato kuma duk wannan tarabu ne. To ci gaba.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون.
To bayan haka nan sai kuma sun maraba da ta'ala ikhtilafu ahwalin nasu, ya daura halayen sabawa halayen mutane fi duniya bi ahwalin yawmal qiyamah. Nan ba daban-daban muke ba, wanda ya gabas, wanda ya arewa, wanda ya kudu, ko ga halaye daban-daban, wannan mai ƙarfi, wannan mai rauni, wannan a wadatacce, wannan fakiri. To wannan ba nan da wannan rarraba yake ba, an lahira. Ga shi nan wa qala alladhina utul ilma ko yawma taqumu sa'atu, wa yawma taqumu sa'atu, ranar da sa'a tashin kiyama ke tsayuwa, yuqsimul mujrimuna, masu laifi za su yi rantsuwa, ma labisu gaira sa'a, su ce wallahi mu ba mu zauna cikin kabri ba sai sa'a guda. Abinda a dalili, wato azaban kabri ana yin ta ga kafirai, amma kuma in an kai busa ta farko duk kowa zai mutu lif, da wanda ya mutu da wanda bai mutu ba, duk kenan har azaban kabri za a dakata da ita, ai shiru. Bayan haka nan in an yi busa ta biyu an ka sai a tashi, sai ce ai ba mu yi bacci ba sai sa'a guda. Eh, shi abin ko kuma nan duniya in an tashi su ce ai wato duk zaman da muka yi na duniya ai sa'a guda ne muka zauna, yanzu kenan zaman na duniya ya bata muna wannan zama da muka fuskanta wanda ba iyaka. Kun gane ko? To ce ma na da su gaira sa'a kazalika kanu yufakun, haka na sun kaza cikin duniya suna yin ƙarya, ana karkatar da su ana da gaskiya. Eh, addini da gaskiya. Sun ga wannan magana ba ƙarya bace wanda sun ka faɗa, sun ka ce ba zauna sai sa'a. A ce wanda ya saba da ƙarya duniya kuma zai ci gaba da ƙarya. Kama sai da wannan ake kamar yadda an karkatar da su da gaskiya, wato abin nan duniya a sirri fi muddatin lawti ko abin nan fil quburi, kama sirhu anil haqqi, wato sirri fi muddatin lawti fil quburi. Kun gane ko? Wato kenan kamar yadda duniya an karkatar da su da gaskiya, haka lahira ma za a karkatar da su, hatta suka zaman kabari ma za su abin nan za su rikice. Ga waɗanda aka ilimi ga aji za su ce.